الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض
An ga wurin ba fa kuma.
قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وأبى الظالمون إلا كفورا.
Ban ga wurin ba fa, ban gani ba wallahi. Ya rikice mun.
Ikon Allah.
أولم يروا زدناهم سعيرا.
To, gaba yau kusa, ka yi kenan kusa ne. Kusa. Kusa.
To na gani, to mun. أولم يروا, ba su gani ba ne, أن الله, cewa Ubangiji, الذي خلق السماوات والأرض, wanda ya halicci sammai da ƙasai, قادر, mai iko ne, على أن يخلق مثلهم, ya halicci kwatankwacinsu, وجعل لهم أجلا, Allah ya sanya musu ajali, لا ريب فيه, ba kokwanto a cikinsa. فأبى الظالمون, amma azzalimai sun ƙi, إلا كفورا, sai dai su yi jayayya su yi musu ga al'amarin Ubangiji. Na'am.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Sai ne da ku kun mallaki taskokin rahama na Ubangiji, إذا لأمسكتم, da sai ku riƙe ta ku hana kowa, خشية الإنفاق, dan kuna ganin idan kun ciyar abin hannunku zai ƙare. وكان الإنسان قتورا, ɗan adam har abada mai mako ne, mako shine halinsa. To.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال لهم فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Hakika mun ba wa Annabi Musa تسع آيات, ayoyi guda tara, su ne ruwa, ai sanda tukun, sanda ya jefa ya zama maciji, hannunsa ya haka da shi ya fito da shi ya zama kamar an haska maka rana. Sannan kwararar ruwa da aka tura mutanen Fir'auna, sannan fari, sannan kwarkwata, sannan wato kwaɗi, sannan jini, ruwan garin duk ya zama jini. Amma a bakin wato Ƙibɗi, idan Ba'isra'ili ya ɗebi ruwan a butarsa haka ya riƙe, ruwa ne, in zai sha ruwa ne, in zai alwala da shi ruwa ne. Amma idan Ƙibɗi ya ce zubo min a nan, ko da a hannuna, in ya zuba masa sai canja ya koma jini. Sai da ta kai Ƙibɗi zai zo ya ce da Isra'ili, guntsi ruwa a bakinka, in na buɗe nawa ka zuba min. Idan mutumin Annabi Musa ya guntsi ruwan, Ƙibɗi ya buɗe bakinsa, in ya zuba, yana zuba a bakinsa sai zama jini. To Allah mai iko akan komai. To haka nan tauye musu amfanin gona. To waɗannan su ne ayoyin da aka wato nuna Bani Isra'ila, mutanen Fir'auna. To, إذ جاءهم, yayin da ya zo musu, فقال, ya ce da su, فقال له فرعون, sai Fir'auna ya ce, إني لأظنك يا موسى مسحورا, ni ina zaton ka ya Musa wato مغلوبا على عقلك, ma'ana akwai wani abu a cikin wato hankalinka. To, قال.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
To ka gani, Annabi Musa sai ya rama, sai ya ce wato ainihin faƙala lahu Fir'aun, Fir'aun ya ce da shi, ina zatanka, a na gani, ina zatanka wato mahdu'un fi aqlika. Qala laqad alimta ma anzala ha'ula'il ayat, ka san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin nan da ka gani illa rabbu as-samawat, sai ubangijin sammai wal arda da ƙasai, basair, dan su zama abun lura, abun lura. Sai dai wa inni la'azunnuka, ni ina zatanka ya Fir'aun, ya kai sarkin Masar, masburan, halakakke ne kai, halaka ce a gabanka. To banda annabin Allah zai dubi Fir'auna wannan zamani ya gaya masa wannan magana? Sai annabin Allah. To mu je.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Fir'auna sai ya yi nufin ya fitar da Annabi Musa da shi da mutanensa min al'arli, daga ƙasar Masar. Fa nahu, saboda haka muka dilmiyar da shi, wa man ma'ahu, da wanda yake tare da shi, jami'an, baki ɗaya.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Muka ce ga wanda yake bayansa, libani Isra'ila, muka ce da su ku zauna ƙasar Masar. Fa iza jaa wa'dul akhira, idan lokacin sa'a ya zo, ji'ina bikum lafiqan, za mu zo da ku a tattara baki ɗaya na.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Alƙur'ani bil haqqi, da gaskiya ya sauka, wa bil haqqi anzalahu Allahu, da gaskiya Allah ya saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa mubashiran, sai dan ka zama mai yin albishir da aljanna, wato ainihin wa naziran, mai gargaɗi da ainihin wanda ya bauɗe hanyar Allah. Na'am.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Alƙur'ani faraknahu, mun rarraba shi a cikin saukar da shi, domin ba gaba ɗaya aka saukar da shi kamar Attaura ba. Litaqra'ahu ala nas, dan ka karanta wa mutane shi, ala muksin, a hankali a hankali. Wa nazzalnahu, mun saukar da shi, tanzilan, saukarwa. Na'am.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
To, Ubangiji ya ce, Innal lazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, min qablihi, tun gabanin saukar da Alƙur'ani, iza yutla alaihim, idan ana karanta musu shi, yakhruna lil azqan, suna faɗuwa akan haɓarsu, ma'ana suna sujjada, sujjadan, suna masu sujjada, wa yaquluna, suna cewa, subhana rabbina, ɗaukaka ta tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina, hakika alkawarin Ubangijinmu bai kasance komai ba illa lamaƙulan, tabbatacce ne. Na'am.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Suna faɗuwa akan haɓa ta su, wato yabkuna, suna masu kuka, wa yaziduhum, Alqur'ani yana ƙara musu hushu'an, tsoron Allah. Kaga ina zuwa, kaga muna sai ai ta karatun, zuciyoyi malam sun ƙeƙashe kankankaran.
A ta karatun sai a sauke Alƙur'ani min awwalihi ila ahirihi.
Allahu akbar.
Amma kuma shiru.
Allahu akbar.
Shiru.
Allahu akbar.
Ba za ka gani ba. Mun yi wani malami a nan SAS, malaminmu ne a law school, Malam Abdulhamidi. Da mun fara karatun Alkur'ani wani lokaci wallahi faɗowa ke daga kan kujera, kararam karam karam. Amma mu ba mu san zuciyoyi irin namu ba, ke kasassun zuciyoyi, sai dai a ta karatun. Amma babu wani alama na cewa ana jin tsoron Allah, ko kuma alama a ce Alkur'ani karanta shi yana tasiri a cikin zuciya. Ma'aikin in Abdullahi ibn Mas'udin yana karanta masa Alkur'ani, ai an ce wani lokaci har shiɗewa yake yi. Amma mu fa ina zuciyoyin? Kangaru kenan, subhanallah, ta bushe kau. Eh, to ba wani abu a cikinta sai sha'anin duniya, sai shirman wofi, hususan ma abin tausayin nan matasan nan namu, shirman wofi kurin, kwaikwayo bature, kwaikwayon shakiyanci.
Yanzu da kai zai maka wani katon saurayi ba azumi ya shan wani ranar azumi.
To ya haka ne, Allah ya sauke, Allah ya sauke. To mu je. To mu
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Ne idan kun tashi addu'a ko kiran sunan Allah, ku kira shi da Allah, ku qul Allah, ku ce ya Allahu, aw Rahman, ko kuma ku ce ya Rahman. Wai da annabi yake faɗa haka, kafirai sai suka ce, yau kai ka hana mu mu rarraba iyayen giji, amma kai ka wani lokaci ka ce Allah, wani lokaci ka ce Rahman. Ce ai Allahun shine Rahmanun, Rahmanun kuma shine Allahu, ba na rarraba ba ne. Qul Allah, ce ne ku kira Allah, aw Rahman, ko ku kira sarki Ar-Rahman, shine Allah din. Ma tad'u
Ayyan ma.
Ayyan ma tad'u, kowane irin suna kuka kira daga cikin asma'ullahi husna da 99 nan, to falahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa kuma maɗaukaka, kowanne kwa iya kiransa da shi. Ga su nan ma an rubuta su a nan. To.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Kada ka ainihin bayyana da sallarka, ka buɗe murya kwa wa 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 wa, kada kuma ka ɓoye ta a inda ake so a bayyana. E wala tuhafil biha, kada kuma ka ɓoye ta ɓoyewa. Wabtagi baina zalika sabila, ka tsaya tsakanin ɗaukaka muryarka da sassauta muryarka. Idan auren da aka ce ai jaharu ne, tusmi'u nafsaka, ka ji yadda kanka ko kuma ka ji yadda wanda yake kusa da kai, to shikenan. Amma irin abin nan a masallaci ma an yi sallah kuma wani tashi wai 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 ko zai ko an tsere masa da raka ɗaya, wai wai a ji wai gwanin karatu ne. Idan riya kurin aikin banza, aikin wofi. To aikin wofi kake, Allah ina ruwansa da riya? Wallahi al'azimi Allah ba ruwansa da aikin riya. Duk abin da baka yi dan shi ba, ba zai karɓa ba. Bata lokacin ka kake yi. Kamar misali yanzu waɗansu, ban ce duka ba, a zo za a yi karatu da dare a sa loud speaker. Idan dan Allah za a yi, me yasa sai an sa loud speaker? Me amfanin loud speaker? Dan ta hana mutane bacci? Ba sai a yi haka nan ba loud speaker? To amma ina, mu je malam. To.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ne alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji, allazi da ke karanta min malam ban abin.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
To tsaya nan. Ce ne godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya A cikin sarauta ta sa. To.
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ba shi da wani wali wanda yake neman ya kare shi ko ya taimaka masa min zulli, daga wani abun da zai same shi, wa kabbirhu, ka girmama shi, takbiran, girmamawa. To.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات.
Suratul Kahfi makkiyatun, a Makka aka saukar da ita. Aya nawa yake?
110, 105.
Aya 111.
A nan kenan ko?
Eh, a nan.
Na'am.
Kalmomi 577, harfi 6460. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya saukar da alkitaba, littafi Alƙur'ani, ala abdihi, gabawansa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya Alƙur'ani wajen wato saɓani a cikinsa ba, ko kuma tanaƙuli a cikinsa, wata magana ta warware wata, babu a cikin Alƙur'ani. A kawo wata magana ta warware ko ta baya da ita ko ta gaba da ita, babu a cikin Alƙur'ani. To.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Qayyiman, madaidaici.
ماكثين فيه أبدا.
Liyunzira ba'san, dan ya gargaɗi azaba, shadidan, mai tsanani, min ladunhu, wacce take ya tanade ta ga ainihin masu saɓo ko ga kafirai. Wai bashiral muminin, yawa masu imani albishir waɗanda suke aikata ayyuka nagari, anna lahum ajran hasana, cewa sakamako mai kyau ya tabbata gare su. To, makisina, za su zauna fi a cikin wannan sakamako, abadan, har abada. To, muje.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Wa yunzira, ya gargaɗi, allazina qalu, waɗanda suka ce ittahazallahu, Ubangiji ya riƙi, waladan, ɗa. To ya musu gargaɗi cewa Allah ba ruwansa da ɗa, kuma bai kamata su faɗi ɗa su dangana shi ga Allah ba.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا.
Ba su san komai ba, ba wani ilimi da suke da shi dangane da faɗe-faɗen irin waɗannan kalmomi. In ya na ba abin da suke faɗa na wannan kalmomi illa kaziban, sai ƙaryace-ƙaryace kurum. Na'am.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
La'allaka, watakila kai, muhlikun, mai halakar da kanka ne, ala asarihim, a bisa nisatarsu daga karɓan Islam, musulunci, idan ba su ba da gaskiya bi hazal hadisi, da wannan Alƙur'ani ba, watakila za ka halakar da kanka asufan, don baƙin ciki. To.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Inna ja'alna ma alal ardi, mun sanya abin da yake ban ƙasa duka, dabbobi ne, tsire-tsire ne, wato menene, tsuntsaye ne, to mun sanya shi zinatan laha, don mu kyautata ƙawar ƙasa ta zama kyakkyawa, linabluwahum, kuma don mu jarrabe su, Su mutanen cikinta, ayyuhum ahsanu amala, wane nan cikinsu yake kyautata aiki, ma'ana yake zama mai godiya ga Ubangiji. To.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Mu masu sanya ma alaiha abin da yake kanta ne sa'idan, wato mabambanta ko mararraba, juruzan, wato ke ƙasashe, wani ke ƙasashe, wato baya tsirar da komai a kansa na.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Ka zaci cewa Ashabul Kahfi, samarin nan, wato ainihin warraƙimu da raƙimu, shine allon da aka rubuta sunayensu, shine raƙim. Kanu sun kasance wato ainihin min ayatina, daga cikin ayoyinmu, ajaban, su ne suka fi kowanne ban mamaki. To.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To waɗannan samari dai a zamanin Daƙayanu su aka yi su. Waɗansu sun ce ‘yan moransa ne, waɗansu kuma sun ce a samarin gari ne haka kurin. Wato shi Daƙayanu shi ne ya tara mutane ce shi ne Ubangiji. In ka yadda ka bi shi kenan, baka bi shi bai sa a halaka ka. To waɗannan samari ‘yan moransa ne. Sai aka gaya masa aka ce waɗannan 'yan moran naka fa ba su yarda da abin da kake faɗa ba, ba su yarda kai Ubangiji ba ne. Sai cewa suke bauta? Aka ce a to ko dai ba ko ba san abin da suke bauta ba dai, amma ba su yarda kai Ubangiji ba ne. Saboda haka to sai ya kira su ya tara su ya ce to ku yi ƙoƙari ku yarda da abin da nake faɗa mutane, idan ku ba haka ba to zan sa a yanyanka ku. To wannan shi yasa suka gudu, suka je suka shiga wani kogo wanda za a yi zancensa yanzu. Min ayatina, sun kasance ajaban abin mamaki, min ayatina, daga cikin ayoyinmu. Iz Awal fityatu ilal kahfi, a lokacin da su waɗannan samari wato suka tattara suka kai kansu wajen wannan kogon, suka ce rabbana, Ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, ka ba mu rahama daga wajenka, kai mana rahama, wa hayyi lana min amrina rashadan, ka tanadan mana shirya min amrina a cikin al'amarinmu. Wato muna jin tsoron bauta wani ka ba kai ba, saboda ka tanadan mana shirya. To saboda haka sai suka tafi. An ce suna tafiya sai wannan karen nasu sai ya bi su. In ya bi su, ya bi su, ya bi su, sai su koro shi. In ya sun yi nisa sai sake biyo su, cap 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 cap, sai su kore shi. In ya yi nisa sai su sake biyo, sai in sun yi nisa sai sake biyo su. Sai suka kore shi na ƙarshe sai ce haba, ya yi zance ce ku ƙyale ni mana, ai saboda son ku da Allah shi yasa nake son ku nake bin ku. Sai suka ce to zo mu tafi. To shine wato ainihin sun zauna faƙalu rabbana, ya Ubangijinmu, ka ba mu rahmatan jin ƙai, ka tanadar mana shiriya a cikin al'amarinmu.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Na'am, muka yi bugu ala azanihim, a bisa baccar da su, ɗora musu wani bacci, amma Ubangiji ya ambaci kunne a nan, sabili da kunne yana bacci ne? Na'am, kunne yana bacci idan ido ya yi bacci, amma baccin da ya sa har kunne ya yi bacci, to wannan bacci ya fi kowane bacci ban mamaki. Saboda haka nasu da aka ɗora musu sai aka ɗora wa idan da kunna. Ai kaga kai in kana bacci kunnanka baya bacci, nan da an zo an buga wani abu kunnanka ne zai ce tashi, an buga wani abu. To amma su kunnan ma sai aka ɗora masa baccin, yanda in an taɓa wani abu ma ba za su yi ba. Eh to.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصي لما لبثوا أمدا.
Sannan muka tashe su don mu san Tsakanin masu musu a cikinsu wane ne wato suka fi kiyayewa wato adadin zamansu a cikin wannan kogin, a kogon? Domin da suka tashi, su dai sun gansu gashi ya gama su buzu-buzu, gashin kansu ya zubo, kuma wato ainihin farce sun yi zaƙo-zaƙo, wato farcen da ya zauna a jikin mutum shekara 300, ko gashin da Allah bai datse shi ba yana nan yaɗo yake har shekara 300, ai ka san tashi za a yi buzu-buzu. To suka tashi sai suka yi mamakin kansu, suka ga ba hakan suka shiga ba. Daga baya sai suka ce to, Ubangiji ya ce mun tashe su don mu ga su wane ne a cikin kasansu biyu. Waɗannan sun ce ai kai mun fa daɗe, waɗannan sun ce a kai ba waɗannan daɗewa da muka yi. To wanne ne mafi kiyayewa wato a cikin lokacin da suka zauna a cikin wannan kogo? Bima labisu amada, wato wane ne ya fi kiyayewa ga ainihin muddar zamansu a cikin wannan kogo?
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Mu muna ƙasanta maka naba'ahum, labarinsu, bil haqqi, da gaskiya, innahum fitya, su waɗansu samari ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum, muka ƙara musu hudan, shiryar hasken shirya akan shiryar da suke da ita. Na'am.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
To Ubangiji ya ce muka ɗaure zuciya ta su ba tsoro a cikinta. Dan a lokacin da Daƙayanusu ya tara su, ya ce to wa kuke bautawa? Sai suka ce rabbuna rabbus samawati, ubangijin sammai bakwai, wal arli, da ƙasai, shi muke bautawa. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu bauta wani gunki ba ba shi ba. Idan mun yi haka, laqad qulna idan shaɗaɗa, ashe mun faɗi magana kenan wacce take mai matuƙar sake ko kuma mai matuƙar kafirci. Na'am.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Ga mutanenmu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Ga mutanenmu ittakhadhu, sun yi riko, min dunihi, ba Allah ba, alihatan, sun ɗauki iyayen giji gumaka. Laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin, me ya hana su zo da hujja wacce take mai ƙarfi, wato ainihin wato ta bautar gunki, ina za su samu ta hujja? Faman azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, ai ba wani ɗaya wanda ya fi wanda ya wa Allah ƙarya ya fi kowa zalunci. Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Idan wato ainihin kuka rabu da su da abin da suke bautawa, in dai ba sun koma bautar Ubangiji ba, to shi kenan, wa ma ya'buduna illallah, ku rabu da su da abin da suke bauta, in dai ba sun koma bautar Ubangiji ba, to fa'wu ilal kahfi, ku tattara ku shiga cikin kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatih, Ubangiji ya ainihin yayata muku daga rahama tasa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, ya tanadan muku sauƙi a cikin al'amarinku. To.
إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Watara shamsa, kana ganin rana, iza ɗala'at, idan ta hudo, tazawaru an kahfihim, tana bi ta kan kogonsu. Ka riƙa ja dan bana ganin wurin. Iza ɗala'at tazawar, to yanzu na gani, an kahfihim, aburan kogon nasu, zata yamini, ta hannun dama da kuma hannun hagu. Wa iza garabat taqruduhum zata shimal, idan ta fito ta gasa su ta jihar su ta dama, idan ta tafi za ta faɗi ta gasa su ta jihar su ta hagu. To shine aka ce wahum fi fajwatin minhu, alhali su suna cikin wata farfajiya ta kogon. Zalika min ayatillah, wannan yana daga cikin ayoyin Ubangiji. Mai yahdillah, wanda Allah ya shirye shi, fa huwal muhtadi, shine shiryayye. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda Allah ya ɓatar to ba za ka samu wani wali majibincin al'amari wanda zai shirye shi ba.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Wa tahsabuhum aiqazan, idan ka gansu idanunsu ba alfaike ba, kana zaton ba bacci suke yi ba, idanunsu guru-guru a waje. To wahum ruqud, alhali su suna bacci. Wa nuqallibuhum zatal yamin, muna juya su dama da hagun, wa zata shimal da hagun, an ce mala'iku ne suke juya su. Wa kalbuhum, karansu shi ma, basidun zira'aihi, yana can ya miƙe ƙafafuwansa irin kwanciyar nan ta kare, bil wasidi, ai a cikin farfajiyar wato ainihin kogon. Law dalata alaihim, da ka hango su, lawallaita minhum firaran, da ka guje musu, wala mullita minhum ru'ba, da an cika ka da tsoro. Na'am.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Ubangiji ya ce wa kazalika ba'asnahum, haka nan muka farkar da su daga wannan dogon bacci, ya tasa'alu bainahum, dan su tambayi junansu. Ƙala ƙa'ilun minhum, sai wani ɗaya daga cikin su ce, kai, kam labistum, wai tsawon wani lokaci ne zaman mashin kogon nan? Ƙalu labisna yawman aw ba'da yawm, mun zauna dai ko dai kwana guda ko kuma shashin kwana. Ƙalu rabbukum a'lamu, waɗansu suka ce, wani ya ce daga cikinsu, a'a kai, Ubangiji ne ya san adadin zaman mu anan. Fab'asu ahadakum biwarqikum, ku aiki ɗayanku da kuɗinku, ilal madina, hazihi ilal madina, zuwa cikin gari, falyanzur ayyuha azka da'aman, ya gano muku wato wani irin abinci ya fi kyau, falyatikum bi rizqin minhu, ya sayo muku wani abu daga cikin abincin da yake mafi kyau.
Amma fa wal yataladdab, ya kula da kyau. Sha suke Dakayanusu yana nan, Dakayanusu kwarabansa da duniya shekara ta fi 100. Wala yush'iranna bikum ahadan, kadda wato wani fa ya gane kun ɓuya a zo kuma a kama ku. To, innahum.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Idan su Daƙayanusu wato suka gano ku a inda kuka ɓuya, to yarjumukum, lalle za su jajjefe ku ko kuma su mai da ku a cikin addininsu. Idan ku kun koma addininsu, to walan tuflihu, ba za ku samu babban rabo ba kenan idan har abada ku da babban rabo idan dai za ku bauta wani Allah ba Allah ba. To.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Wakanan wato muka tsinkayar da mutane a kansu don mutane su san cewa alkawarin Allah na tashin kiyama gaskiya ne. Wa anna sa'ata la raiba fiha, san cewa sa'ar kiyama ba kokwanto a cikinta. Idh yatanaza'una, yayin da muminai da kafirai suke jayayya, bainahum, a tsakaninsu, amrahum, al'amarin waɗannan samari. Faƙalu, wato yayin da shi mai neman abincin ya fito, da ya je cinikin abinci sai ya miƙa kuɗin da ake maskuka, wato an buga ta da wato ainihin hoton Daƙayanusu a jiki. Mai sai da abinci juya ya ga, a ina ka samu waɗannan kuɗi?
Babbar magana.
Sai ce to zo mu je, sai tafi da shi wajen sarki. Kiran sarki daɗe, ga wani ya samo taska kuɗi a ƙasa, don wannan kuɗin ba na yanzu ba ne, a je a bincika a gani. Ya ce, a ni ban sa ba taska kuɗi na samu ba. Ya ba su labari ce kunji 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 kunji. To akwai wani tsoho sai ce, ab, ai ku an ce an yi waɗansu samari zamanin Daƙayanus, ga yanda aka yi da su, ga yanda aka yi da su, ga yanda aka yi da su. An ce ma an rubuta sunayensu a cikin wani allon ƙarfe, an binne sunayensu a wuri kaza, ko za a je a tona a gani. Da aka je aka tona, sai aka ce aka samu sunayen. To shi ne, to shi wannan sarkin da suka tashi daga bacci zamaninsa musulmi ne. Sai ce to ina 'yan uwan naku? Suka ce suna can ƙarƙashin kogo. Me aka yi? Suka ce a mu dai mun je mun shiga ƙarƙashin kogo, amma ba mu san adadin zamanmu a ƙarƙashin kogon ba. To saboda haka sai aka taho da su yiwu, wato ana cewa to a je a taho da 'yan uwan. To da suka ji motsin 'yan uwan, ɗan uwansu ya taho da motsin mutane, yana ƙwalla musu kira yana cewa ku fito, ku fito, musulunci ya ƙarfafa, addinin Allah ya tabbata, ku fito, ba zamanin Daƙayanusu ba ne. Su kuma da suka ji haka ca suke cewa ake an zo a kama mu, sai suka riƙa shiga cikin kogon. To shi kenan da aka shiga kuma sai ramama suka fara, suka sake faɗuwa. To. Amin, amin. To. To. To, mu je. Kai. Na gama.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
To, sayaquluna, wato a lanattakhizanna, sayaquluna, da sannu za ka ji suna cewa su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na ukunsu shine karansu. Waɗansu kuma suna cewa su biyar ne, na shidansu karansu. Rajman bilgaibi, duk wannan wato bige-bige ne kurin, ba gaskiya ba ce. Wa yaquluna sab'atun, suna cewa mutum bakwai ne, wa saminuhum, na takwas ɗinsu, kalbuhum, karansu. Qul rabbi a'lamu bi iddatihim, shine Ubangiji na shine mafi sani da adadinsu, wa ma ya'lamuhum illa qalil, ba kowa ne ya san adadinsu ba sai kaɗan daga cikin mutane. Na'am.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تلتفت فيهم منهم أحدا.
Fala tumari, kada kai kokwanto a cikin al'amarinsu, illa mira'an zahiran, sai dai ka lura da abin da ka saukar a cikin Alkur'ani. Wala tastafti fihim minhum ahadan, kada ka yi fatawa ka ce da wani da adadinsu. Na'am.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Kadda ka ce zan yi abu kaza, wato ainihin zan yi abu kaza gobe, sai in ka ce illa an ya sha Allah, ka ce in Allah ya so, ba wai sai lallai gobe ba, zan fita daga nan in an jima insha Allah, zan tafi gida insha Allah, zan yi kaza insha Allah. To illa an ya sha Allah, sai ka ce in Allah ya so. Kada ka yi zance kurin kamar ka zama wawaye. Turawa ya ce wai nan da shekara 5 za a yi kaza, shi kenan ya ja bakinsa ya tsuke mugu. Ai nan da shekara 5 za a yi kaza, nan da shekara 10 muna zaton, ba sa sai ce muna zaton za a yi kaza nan da shekara 10. Amma ka taba jin Bature ya yi zance ya ce da kai in Allah ya so? Amma wai shi kake sha'awa, kai kuma ka raina kanka, kai da Allah ya tsara ka tsari na mutunci, na girma, na haske, na ɗaukaka duniya da lahira, a ganin kawai kai ba tsararre ba ne, sai ka bi tsarin Bature. Wai me kuke yi haka ne? Wani irin tamawuji kuke ne? Lafiya? To, to muje, muje, muje. Wazkur rabbaka.
ولبثوا وقل عسى أن يهديني لأقرب من هذا رشدا.
A'a, mun wuce. Wazkur rabbaka za ka tashi. Malam, kai ma me ya same ka ne yau? Wazkur rabbaka idza nasita.
Maimaitawa. Na karanta dama.
To wazkur, ka ambaci Ubangijinka, idza nasita, in ka yi mantuwa. Zan yi abu kaza, baka ce insha Allahu ba, ko bayan shekara guda ne ka tuna, ya farat ka ce in Allah ya yarda, insha Allah. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, idza nasita, idan ka yi mantuwa. Fa qul asa an yahdini rabbi li aqraba, ce ne ya kusata Ubangiji ya shiryar da ni ga abin da yake mafi kusaci, min haza, daga wannan, rashadan, shiryarwa. To walabisu.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Na'am. Walabisu, sun zauna, fi kahfihim, A cikin kogon nan nasu 300 sinin, shekara 300. Wazdadu tis'an, suka ƙara shekara 9, ai tis'a sinina, fasalasu mi'a ash-shamsiyya, wato in ka yi lissafin wato shekara shamsiyya to shine 300, in kuma ka yi lissafin shekara kamariya shine 300 da ainihin wato 9. To.
قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Shine Allah shine ya san gwargwadon zamansu a cikin kogo. Lahu gaibu samawati wal ardi, wato sanin abin da yake cikin sammai da ƙasai a wurin Allah yake. Absir bihi ay billahi, lura ko koyi mamakin al'amarin Allah, wa asmi, ka ji kuma abin da yake faɗa. Ma lahum min dunihi min wali, ba su da wani wali ba Allah ba. Wala yushriku fi hukmihi ahada, Allah baya tarar da kowa a cikin mulkinsa ko a cikin sarauta tasa, domin shi gani ne an sharik, abulan mai tarayya. Na.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Ka karanta abin da ake wahayinsa gare ka min kitabi rabbika, daga littafin Ubangijinka. La mubaddala li kalimati, babu mai canja wato ayoyin Ubangiji. Walan tajida min dunihi multahada, ba za ka samu wata mafaka ba min dunihi, ba Allah ba. To.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة، يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Ka karanta abin da ake wahayinsa gare ka min kitabi rabbika, daga littafin Ubangijinka. La mubaddila li kalimati, ba wani canji ga kalmomin Allah. Walan tajida min dunihi multahada, ba za ka samu mafaka ba in ba a wurin Allah ba. Wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke kiran Ubangijinsu safe da yamma suna neman yadda ta sa. Kada ka ƙetare ainaka anhum, idanuwanka a barinsu, ko da an ce ka rabu da su, kada ka ƙetare idanuwanka anhum a barinsu. Turidu zinatal hayatid duniya, ka zama kana neman ƙawace-ƙawacen duniya. Wala tuɗi, kadda ka bi man aghfalna qalbahu an zikrina, wanda muka mantar da zuciya ta sa aburan ambatanmu. Wattaba hawahu, ya bi soye-soyen zuciya ta sa. Fa kana amruhu furuɗa, al'amarinsa kuma ya kasance furuɗa.
وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Haƙulce Wa qul alhamdu min rabbikum, ne godiya ta tabbata ga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya imani. Jama'a, za ku shiru ne ko kuma mu ne za mu shiru? Dan Allah dai ya cin ana karatu a shiru, ko in ba za ku shiru ba ni sai in shiru, dan ba za ku ja min sabo ba, ba gaira ba dalili.
Wannan ita ce ranar ƙarshe, ku yi haƙuri a gama lafiya a tashi, kun ƙi. Haba, me amfanin wannan? A zai zama ba tsari a addinin, ba tsari a duniya, ba tsari. Allah ba cayin ana karatun Alkur'ani kowa ya shiru ba ne? Ko Isa Waziri ne ya faɗa? To ba ku yadda da abin da ya faɗa ba? Haba. Wattaba hawahu, ya bi soye-soyen zuciya ta sa, wa kana amruhu furuɗa, al'amarinsa ya kasance wato ɓarna ce. Wa qulil haqqu min rabbikum, ce ne gaskiya tana wajen Ubangijinku, wanda ya so imani ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirta ya kafirta. Inna a'tadna lizzalimina naran, mun tanadar wa kafirai wuta, ahata bihim suraduquha, da shamakin ta kewaye da su. Wai yastaghisu yughasu bil ma'in kal muhli, idan sun nemi taimako za a taimaka musu da ruwa narkakke tankar ruwan wato zaiba, yashwil wujuha, da yake narkar da zuciyar mai shansa. Bi'sa sharabu, tir da abin sha, wa sa'at murtafaqa, ta munana kuma wato abin wato ainihin karɓa. To.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Hakika waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gargaru, to mu ba ma tozarta sakamakon wanda ya kyautata aiki. In dai ka kyautata aiki, to za mu baka sakamakonsa. Na'am.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Ubangiji Azza wa Jalla ya ce waɗannan su ne suke da aljannatai, wato aljannatan zama, tajri min tahtihimul anharu, ƙoramai suna gudu ta ƙarƙashin rariyoyinsu, ana ainihin sa musu ado min asawir na warawarai, min zahabin na dinari, wa yalbasuna siyaban, suna ɗaura tufafi khudran kwarra min sundusin na dibaji ko kuma ce na abin nan, na ilaji, wa istabraqin da na kakkauran ilaji. Wattaki na za ka gan suna kishin gida alal ara'ik, a bisa gadaddajin iko. Ni'mat sawabu, madalla da sakamakon aljanna, fa hasunan aljanna ta kyautu murtafaqan a makoma. To.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Wadrib, ka sanya, masalan rajulaini, misalin mutum biyu, lahum gare su, ja'alna li ahadihima, da muka sanya wa ɗayansa, jannataini, gonaki guda biyu, min a'nabin na inabi, wa hafafnahuma, muka kewaye waɗannan gonakin guda biyu na inabi, bi nakhlin da dabinai, wa ja'alna bainahuma zar'an, muka sa kuma wata waɗansu shuke-shuke a tsakanin inabin da dabinan. Kiltal jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Dukkanin waɗannan gonakin guda biyu atat ukulaha, ta yi amfani, ta ba da abincin da aka shuka a cikinta. Walam tazlim minhu shay'an, bata tauye komai ba. Wa fajjarna, muka bubbugo da naran ƙorama khilalahuma a tsakaninsu, ruwa na gudu ko'ina.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره.
Na'am.
وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu samarun, Shi wannan mutum mai gonakin nan guda biyu yana da ainihin 'ya'yan itatuwa a cikin gonarsa. Faƙala li sahibihi, to shi kafiri ne, amma sai ga abokinsa, abokin nasa kuma mumini ne, wa huwa yuhawiruhu, ne masa alfahari: ana aksaru minka malan, ai na fi ka yawan dukiya, wa azzu nafaran, na fi ka yawan wato ainihin dangi. To.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما، لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Ya shiga wannan gonar tasa sai ya ce, alhali na cikin halin zaluncin kansa, shi kafiri ne: ma azunnu an tabida hazihi abada, ba na zaton wannan gona abin cikinta ko zai kare har abada. Wa ma azunnu sa'ata, ba na zaton sa'ar kiyama ka'imatan, ita ma za a yi wani sa'a kiyama, kai ba wani tashin kiyama. Wala in rudidtu ila rabbi, in ma akwai tashin kiyamar kuma ni na koma wajen Ubangiji na, to kai mumini da kake cewa za ka samu kaza kaza, la ajidanna khairan minka, dan samu abin da ya fi naka munqalaban a makomata. To ta yaya, da mai zai samu? Da kafircin zai samu? Qala lahu sahibu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Sai muminin abokin nasa ya ce, wa huwa yuhawiruhu: akafarta, ina jaya da yanzu anya ka kafircewa wanda ya halicci asalin ubanka Annabi Adam daga turɓaya, sannan kai ya halicce ka daga ɗigon mani, sannan ya daidaita ka rajulan mutum, amma ka zo kana alfahari kana cewa wai kaza kaza, to.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Amma ni dai Allah shine Ubangiji na, kuma ba zan yi shirka da Ubangiji na Allah ba na.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Walaula, ina ma da ka shiga gonarka, wato ƙulta, sai ka ce masha Allah, wato Allah shine mai iko. In tarani, da sai ka ganni, ana aƙalla minka malan wa walada, ni in ka ganni ni ne mafi ƙarancin dukiya da 'ya'ya gare ka. To da gonarka ta ƙayatar da kai ka ga wato ta yi kyau, sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Wannan shine abin da ake faɗa idan an ga abun mamaki. Ba a yi salati ko a la ilaha illa, mata su suke wannan, su la ma suke cewa la, shi kenan mamakin la, shi kenan. Amma ba abin da aka ce a faɗa, shari'a ta ajiye duk ma'aunai. Masha Allah la quwwata illa billah, to shi kenan kaga abin mamaki kenan, ko kuma kaga abin da ya ƙayatar da kai. To mu je.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Ubangijinka ya kusata, fa sai rabbi, Ubangijina ya kusata, an yu'tiyani, ya bani, khairan min jannatika, fiye da wannan gonar taka. Ko mu je, me kace? In tarni a
من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
To in kana gani na kafi na arziki, to Allah ya kusata ya sanya ya bani abin da ya fi naka.
Ya ainihin aikawa da ainihin gonarka husbanan, jam'u husbanatin ai sawa'iqa, tsawa, minas sama'i, daga sama, fatusbiha, sai ta zama sa'idan, wuri zalakan mai santsi ba komai a cikinsa. Aw
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ko kuma ruwan da kake gani yanzu ya tumbatsa a cikinta ya bushe, Allah ya busar da shi ya kafar da shi, ba kuma hanyar da za ka bi ka iya dawo da shi. To.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Shi ya sa manzon Allah ke cewa ittaqu, wato ku ji tsoron kirdadan mumini. Idan ya kirdada to in ba sa'a ba sai wani abu ya afko. Wato kirdadan mumini daban da kambun baka daban. Kambun baka wani abu ne daban mara kyau, amma kirdadan mumini wani hasken imani ne ke sa shi. Mumini idan ya faɗi abu ya zace shi sai kaga Allah ya tabbatar da shi. Eh, to shine ya ce fatusbiha sa'idan zalaka aw yusbiha ma'uha gaura. To falan tattadi ala wa uhida bi samare, aka kewaye da ainihin amfanin gonar tasa kuwa. Fa asbaha, yawa yi gari, yuqallibu kaffaihi, yana juya hannunsa yana mamaki, kuma babu alfahari, alama an faka fiya, bisa abin da ya ciyar. Wa hiya khawiyatun, ga ta duk ta faɗi, ala urushiha, akan wato gindin itaciyarta. Wa yaqulu ya laitani, ina ca ina ma ni lam ushrik bi rabbi ahada, ban yi shirka da ainihin sha'anin Ubangiji na ba.